A yau za mu koyi wasu kalmomi da fassararsu a Hausa. Za mu faɗi su da Turanci kuma mu fassara su. Da farko muna da hide. Hide, a waya ma za ku san akwai wannan kalmar hide. Wato hide yana nufin ɓoye ko kuma ka ɓoye. Kun gane? Ɓoyewa shine hide. Kun gane ko? Ɓoye. Sannan kuma akwai wannan kalmar mai suna keep. Keep. Keep yana nufin kiyaye ko kuma ajiye. Kun gane? Keep yana nufin kiyayewa ko ka kiyaye abu kaza. Sannan lay, lay, lay muna kiran shi kwanta. Kun gane? Za ku iya lay down, wato ka kwanta a ƙasa kenan ko lie down ko lay down. Lay shine kwanta. Sannan kuma muna da learn. Learn yana nufin koya ko koya, koya, koya shine learn. Lie, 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 lie yana nufin ƙarya.